Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na A Kusa da Ku, shiri wanda yake kawo muku abubuwan da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finai Hausa. Haka zalika ya kawo muku tattaunawa kai tsaye ta rayuwar jarumi ko jaruma ko mai shirya fina-finai. A yau muna cikin wani gari da ake kira nan Tsamiya Babba a yankin ƙaramar hukumar Geza. Za mu tattauna da wani fitaccen jarumi ko jaruma, ko wane ne, ku biyo mu a cikin shirin domin ganin wane ne.
Marhaba biki ya jiki ni ke kan zuciyata.
Marhaba bika ya sahibi rabin jiki, ni kai na bai wasu sirrikan zuciyata.
Na aminta a yau na yi sa'a da masoyiya wacce take nuna da'a. In nai mata murmushi sai ta yi fara'a. Shi isa na zamo da sa'a. Saminki ya saka ni ban kallon mata.
Ah ah ah, kalle kalle jikina ya nuna.
Alai Rabi'u, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, Alhaji Allah.
Ya gida?
Lafiya, alhamdulillah.
Ya harkoki?
Lafiya, alhamdulillah da godiya.
Ya masana'anta?
To, alhamdulillah.
To barkanka da shigowa cikin wannan shiri.
Masha Allah, na gode sosai.
A taƙaice, wane ne Rabi'u Ibrahim?
To, a Rabi Ibrahim Daushe mai da baibayi ɗan gidan Sahura mai ɗan wake. Wani bawan Allah ne da ya tsinci kansa a cikin harkar fim industry, ma'ana fage na wasan kwaikwayo. An haifi Rabi Ibrahim a cikin garin Wudil, cikin jihar Kano. Na yi firamare na a nan, daga nan na je makarantar gaba da firamare, wato secondary kenan. Ina SS2. Sai na yi tattaki daga commercial ɗin bayan na ɗan karanci wani ɗan fanni na ɓangaren tafis da wasu abubuwa, sai na tsinduma makarantar horon malamai da ke cikin garin Wudil.
To horon malamai da ka tsunduma kuma sai ga ka kuma a cikin harkar fim, ka guji harkar malantar ne ko kuma akwai wani dalili?
Dalilan da ya sa na san wani abu daga wancan ɓangaren.
To.
Na karanci fannin koyarwa don na san yaya zan jure ɗawainiya ko kuma sabgogi na yara ƙanana.
Ka taɓa koyarwar ko kuma a'a kawai dai ka an jingine shi ne ka ajiye a matsayin takarda da ka samu?
Na taɓa koyarwa.
A ina ka taɓa koyarwa?
Na koyar a wata Islamiyya, wannan ɓangaren Islamic Studies na koyar. Eh, a wata.
To a wani a malamin karantar da Islamiyya?
Eh, Nurul Huda.
Nurul Huda.
Eh, da ke cikin garin Wudil.
To masha Allahu.
Eh, kuma na zo firamare, makarantar firamare da ke cikin garin Wudil, Special Primary School ta Wudil.
Eh, ita ma ka koyar.
Ita ma na koyar ɓangaren Hausa.
Ɓangaren Hausa. Wato banda kai dai wasanni na barkwanci da kake, a gefe ɗaya kai malamin makaranta ne. Ko yanzu aka ajiye ta ɓaci za ka iya komawa aji ka ɗau alli.
Ɗau aji kawai in koma aji na ɗauki alli na riƙe.
To bayan wannan kuma wane abubuwa kake a rayuwa?
Na taɓa harkar kasuwanci inda na yi harkar saye da sayarwa na shaddoji, irin manyan riguna wanda ake shiryawa a cikin garin Wudil.
To.
Su ne zan iya cewa irin rigunan da sarakuna suke sawa, irin su aska biyu, su 'yar kamar su balakura, su mai takalmi da sauransu. To ina cikin wannan kuma sai Allah cikin ikonsa, yau da gobe, yau da gobe, sai na ce to bai kamata na tsaya iya nan ba. Bari na sake hangen wata sana'ar na sake shiga.
Kana nufin wato kai Rabi Ibrahim sana'o'inka suna da yawa kenan da kake yi?
Ai suna da yawa, har tela na iya.
Aƙalla yanzu sana'arka za ta kai guda nawa?
Aƙalla sana'ata a yanzu za ta kai wajen guda takwas.
Wacce ce jagaba a cikin guda takwas ɗin?
Jagaba fim ce.
Bayan ita fa?
Akwai harkar fulotai.
Fuloti.
Eh,
Wadda ake cewa estate value da property ɗin nan kana yi.
Ita ce dai.
A ko ina kake ko kuma kawai ela a cikin Wudil ɗin?
A'a, ba wai iya ko a cikin Wudil ba. Ko yanzu na yi tafiya na je Kaduna. In dai ina da amini a cikin garin Kaduna kuma ya ga wani fuloti mai sauƙi ya shawarce ni akan na saya, zan iya biya.
Allah mai iko.
Na yi alama da 'yan takarduna, duk lokacin da mai saye ya zo a taɓa ni a waya.
Wato yanzu dai kamar in baka harkar fim ba a gayyace ka ba kamar yanzu da aka gayyace ka.
Gaskiya ne.
Waɗanne harkoki kake gudanarwa kenan?
Ina taɓa harkar zan iya zuwa na so shaddojina, kamar misali bandir dila ɗaya, dila biyu, na je na kai wa tela na a wato a huda su, kamar yadda muke cewa za a huda su, a zare balakurori, 'yan Kamaru, aska biyu da manya-manyan riguna, a ɗinka su, a aikata su, a kammala su, ni kuma sai in ajiye.
Kana da shaguna ne da kake ajiye wa'innan kayan an kammala, ko kuma kana zuba su a mota ne ka yawo da su, tunda ku jama'a ta kuna da jama'a kuna amfani da wannan damar ku shigar da wannan kayayyaki?
Duka biyun ina yi. Ina zuba su a mota, wani lokaci idan mai saye ya gani na ɗauka na bashi mai ciniki, kuma ina da shago wadda ko da bana nan nan zan tura a je a nema.
Wato dai kallon da ake ma kana haɓaka ba da kaɗan ba kenan, ba da dalili da kenan dai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ya aka ka samu kanka a cikin wasannin kwaikwayo ɗin tun daga farko, tun daga
To, haƙiƙanin gaskiya, yadda na samu kaina a cikin harkar wasan kwaikwayo, lokacin da tun ina makaranta nake ganin wato Alhaji Rabilu ɗan Ibro kenan, Allah ya ji kansa, yana hucewa da kayan ganduroba tun yana aikin prison. To a lokacin nan sai na ji ana ɗan Ibro ne, ɗan dirama ne, ɗan dirama ne. Duk da daman a lokacin muna kallon fina-finai na wato gidan talabijin CTV da ake a wancan lokaci, suna bani sha'awa kuma suna ɗebe min kewa. Ina tunanin nima ina da sha'awar na ba da gudunmawata ta ɓangaren wasan kwaikwayon nan. To ana nan ana nan sai na shiga wata ƙungiya ana ce mata Amina and Makama Dramatic. To daga wannan ne kuma na tsinci kaina a ƙungiyar shi Alhaji Rabilu ɗan Ibro, wato Hamdala Drama kenan. To ana nan ana nan dai tun ana taɓa wasan daɓe kuma har Allah ya sa muka tsinci kanmu a cikin kwalba ana nuna mu a cikin talabijin.
To da kuka fara fitowa a cikin kwalba, ya jama'a suka yi muku? Kuma tunda da ka san abu ne sabo da za a iya cewa a lokacin.
Gaskiya ne.
Mu'amala za ta iya faruwa ya zama na cewa ta yi daɗi ko kuma akasin haka tsakaninku da iyalanku ko kuma abokan zama ko kuma 'yan unguwa ko kuma 'yan gari. Yaya yanayin canjin karɓuwa ya a gurin jama'a ya muku lokacin da kuka fara wannan wasanni na daɓe?
To a haƙiƙanin gaskiya, yanayin yadda na fuskanci kaina ko kuma yanayin yadda na tsinci kaina a wannan lokaci, abokanai na da 'yan uwa da masoya sai kawai suka ba su tashi aune ba sai suka ganni a cikin fim.
Tsundum.
Tsindim. Tun wasu na kokonto, wasu kan zo gida same ni ba baki da baki. "Rabi Ibrahim, mun ganka a cikin fim." Na ce, "I, to ya aka yi haka?" Na ce, "Daman ka daɗe kana bibiyar abin." Na ce, "Na daɗe ina ta bibiya." To kuma gashi Allah maji roƙo ka tsinci kanka a ciki. To yanzu abin da kawai suka tsaya sai suka sa min ido su ga zan canza mu'amala ta da su. Ma'ana tunda ina gani na gashi Allah ya kawo wata kafa da zan ɗaukaka. Zan canza mu'amala ta da su na ke shiga abin da ya taso na wani mitin na ƙungiya da abin da ya shafi kamar zuwa raɗin suna da ɗaurin aure, duk da yake na ƙungiya haka za su ga zan ci gaba da zuwa. Sai suka ga duk ban canza ba. Saboda na yi tunanin canzawar da zan yi zai sa na fuskanci matsala daga ɓangaren su. Sai ya zamto duk abin da za a yi za a ga da ni ɗin da za a yi.
Ku nawa ne a gidanku?
A gidanmu akalla mun kai wajen mu za mu kai mu 12.
Kai ne na nawa a cikin gidan?
Ni ne na ɗaya. Ni ne babba.
Kai ne babba.
Eh.
Yaya ɗawainiyar kasancewa kai babba da ƙannanka da 'yan uwanka da iyaye da kuma kake haɗawa da kulawa da kuma ta'ammali na harkokin da kake yi?
To,
Me kake yi a matsayinka na babba?
To abubuwan da nake zan iya cewa ko a yau da safen nan na fito zan tafi wajen aiki, na ɗauko ɗaya daga cikinsu zai tafi makaranta, Sa'adatu Rimi. Na sauke shi a daidai gun da zai tafi makaranta, sannan na kawo wani abu na bashi. To ko a wannan lokaci sai da ya mun addu'a kamar yadda suka saba yi mun, cewa ni ne babba kuma babu wani bambancin cewar wannan muna ɗaki ɗaya da shi, ban taɓa bambanta su ba. Duk kuma sanda ɗawainiyar wani ta taso, ko da bana nan zan bugo waya na faɗi yadda za yi, kuma da izinin Allah za yi. Mahaifinmu ku har yakan ba da misali da ni, idan bana nan wasu abubuwa suka taso ya ce ai rumfa shirgin ba ta nan. So da haka daidai gwargwado ana yi.
Ya kake jin daɗi idan wannan yabo a zuciya, musamman daga wanda yake fara zuwa daga gurin iyaye kama zuwa wani ƙannenka, 'yan uwanka waɗanda ake hidimta musu a koda yaushe ta dalilin wannan sana'a da sauran harkoki da kake yi?
To gaskiya daɗin da nake ji ban iya misalta shi. Na farko dai yana daɗa min ƙarfin gwiwa da kuma sake jajircewa ta akan aikin da nake ko kuma akan aikin da na tsinci kaina ko akan sana'ar da nake. Wannan ne yasa ko da wani lokaci an yi min wani abu da ya so samun zuciya ne kamar zan ɗan ja da baya, sai ya ƙara min ƙaimi. Sannan su ma ƙananan da suke ƙasa da ni, ina ba su misali da yadda ake min.
Masha Allah.
Allah ya maka albarka, Allah ya raba ka da babu, Allah ya kaza kaza, duk iyaye suna yi da abokanai na iyaye wanda su ma iyaye ne ko ƴan uwa daga wani waje su bugo waya suna godiyar abin da aka aika musu da shi.
Abokanka da kuka taso tun daga yara kuka yi wasanni, har yanzu kuna mu'amala tare ko kuma wasu sun janye jikinsu daga ganinka ganin cewa yanzu ba Rabi'in da suka sani ba ne, Daushe ne wanda duniya ta sani kuma take alfahari da shi a koda yaushe? Ya mu'amalar ku take tsakaninka da su?
Gaskiya mu'amala ta da su zan iya cewa sake ƙarin ƙarfi ma take.
To.
Saboda a lokacin da nake kafin na shiga film industry, kafin na fara harkar fim, abokanai na da muke nesa nesa da su ma yanzu mun zama jiki da jiki. Saboda ko bana nan wani lokaci zan buga waya na haɗa su, akwai zama da muke na mitin ko na zaman cin abinci haka duk sati sati ko duk wata wata na tunasar da junanmu, har gobe ana yi da ni. Ba wani abu da aka daina, kai hatta maulidi idan ya zo ko bana nan zan buga waya zan ba da gudunmawa ta in ce a yi kaza a yi kaza, har suna ba da misali da ni.
Kai kana ɗariƙa ne ta ɓangaren addini? Wacce ɗariƙa kake yi?
Ina yi, ni Batijjani ne.
Wacce kake? Batijjane ne, usul na asali ko kuma ka ɗauke ta ne akan hanya?
Eh, Na asali.
Na asali.
Na karɓi ɗariƙa a gidan Halifa Sanusi, wanda gidansa yana nan gab da zaka hau gadar garin Wudil. Sannan kuma na karɓi ɗariƙa hannun muƙaddami na Malam Usha, wani hadimin Halifa Sanusi ne. Kuma rana ɗaya muka karɓi ɗariƙa da Umar Abdulaziz Fadar Bege. Rana ɗaya aka ba mu ɗariƙa da shi.
Allahu akbar. Allah ya ji kansa. Wane ƙoƙari kake na ganin cewa ka haɗa kan musulmi masu bambancin aƙidu na addini, na ganin cewa an yi wa addini hidima, an tafi tsintsiya maɗauri ɗaya, kuma sannan cewa an samu fahimtar juna a tsakani, ganin cewa ana samun ra'ayi ko bambance-bambancen fahimta a tsakaninsu?
Amin, amin. Gaskiya ne. To ni iya ƙoƙarin da nake akan yawan samun bambance-bambance da ake samu na rarrabuwar kai wajen wadda zan iya cewa ɗariƙa ce take kawo shi, ina jan hankula ga mutanen da suke cikin ɗariƙu. Yana da kyau mu sani Allah Subhanahu wa ta'ala Allah dai ɗaya ne, kuma addinin nan na Allah Musulunci shi ma guda ɗaya ne. So da haka kowanne daga cikin mutanen da ya tsinci, a mutumin da ya tsinci kansa a cikin ɗariƙa ya san cewar Allah yake bautawa, kuma manzo sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, kuma shi ma guda ɗaya yake. Sannan kuma ga yanda duk abin da ka ji an ce Allah ya ce ko annabi ya ce, to Allah ne ya faɗa. Domin ƙala Allahi ƙala Rasulu, duk abin da Allah ya faɗa ko manzon Allah ya faɗa, in hadisi ne wannan na annabi, to za ka ga daga Allah yake. So da haka ya kamata da Allah da annabi mu daina bambanta wariya ko kuma mu daina bambanta wasu abubuwa wadda suka shafi addini. Duk mu san cewar addinin Allah guda ɗaya ne.
Masha Alhamdulillah, masu kallo kuna jin yadda muka kwararo tattaunawa da fitaccen ɗan wasa Rabi Ibrahim Daushe, amma kuma gashi ya kamata maƙoshi ya ɗan samu ɗan wani abu ya ɗan ji sanyi. Za mu je mu ɗan yi hutu, idan mun sha ruwa za mu dawo muku a cikin wannan fili na A Kusa da Ku, inda muke tattaunawa da fitaccen jaruminmu. Bismillah. Masu kallo, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na A Kusa da Ku, inda muke tattaunawa da fitaccen jarumi Rabi Ibrahim wanda aka fi sani da Daushe. Mun kwaso hira inda muke tattaunawa kan yadda aka haife shi, inda ya taso, inda ya karatu da sauran al'amuran da suka jibanci irin hidindimu da yake yi domin ci gaba da kuma kyautatawa rayuwarsa. Za mu ɗora a cikin wannan shiri kamar yadda aka saba. Wa alaikum salam.
Barka da tashi.
Barka da dawowa.
Lafiya alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Lafiya ya aikin.
Lafiya lau, masha Allah.
To madalla.
To barkanmu da dawowa.
To barkanmu.
Akwai fina-finai da yawa waɗanda za a ga mutane za su rinƙa ganin ka cewa kana fitowa, kana yage baki, kana nan, kana wani.
To.
Shin akwai wata makaranta da ka je ne ta musamman ka koyi irin wannan abubuwan da kake motsi da jikinka, ko kuma a'a kawai a halitta ce Allah ya maka kake amfani da damar ta fikirar da Allah ya maka?
Gaskiya ba wata makaranta da aka je. Kawai dai jajircewa ne da kuma sa abin a cikin rai.
Shine kawai ka gaya ake yi, ya za a yi ka burge ɗan kallo, ya wani abu za ka yi ka burge mai kallon ka. So da haka shine kawai ake tsayawa a dage, a canza kallo, a taɓe baki, a fito da hanci, a zazzaro idanuwa, duk shine kawai.
To mutane wasu sukan ɗauka cewa wani abu ne na musamman kake, musamman ma ko kuma irin su dabar ne na kamara da sauran abubuwan da ya kamata. Wato duk abin da aka ga kayi na zahiri, zahiri ne ka fito da shi.
Zahiri ne kawai, duk abin da kaga an yi a zahiri kawai zahiri ne, ba wani 'yan dabaru da kyamara take.
Kana ba mutane dariya, suna jin daɗi, suna nishaɗantuwa. Kai me yake baka faranta maka rai kuma ya daɗaɗa maka?
Gaskiya ni abin da yake faranta min rai yake daɗaɗa min kawai ni walwalar 'yan kallo ce take faranta min.
Walwalarsu.
Walwalarsu. Duk lokacin da zan ga mai kallo, ɗan kallo ya ga ɗan fim kawai ya tuna wani abu da ya bashi dariya, ni kuma sai in ji na nishaɗantu.
To me yake ɓata maka rai?
Abin da yake ɓata min rai, rashin fahimta ga mai kallo. Ɗan kallo ya ga wani abu da bai fahimci me ake nufi ba, ya bar abin a cikin zuciyarsa, ya ƙi tambaya me ake nufi. Ko kuma ya wa abin kallon bai bai. An yi wani abu ana so a nuna masa kaza, shi kuma kawai sai ya fassara abin bisa wata manufa.
To idan bai fahimta ba ko kuma ya kasa samun gamsasshiyar amsa, ko kuna da wata kafa ne da ake tuntuɓar ku domin a muku tambayoyin ko kuma a sharhi ko wani martani?
Akwai su da yawa.
Kai menene hanyoyin da ake samu a tuntuɓe ka?
Hanyoyin da ake tuntuɓa ta shine, mu ɗauka kawai ta lambar waya. Idan ka samu lamba, ba wai ka samu lamba sai lokacin da kuke fira da abokanai ne za ka ce ina da lambar wane ba. A da ka samu lambar, duk abin da ka ga an yi shi bai kwanta maka a rai ba, ko kuma baka fahimce shi ko kai masa kallon bai bai ɗin, to ka kira a waya, da Allah gu kaza me ake nufi, abu kaza da aka yi mai manufarsa, abu kaza da aka yi mai amfanin yinsa.
Kana nufin lambar Rabi Ibrahim a bayyane take, kowa in ya ga dama zai iya samun ta a koda yaushe a kowane lokaci?
Ƙwarai kuwa, a bayyane take ga duk wanda ya samu, wanda bai samu ba zai iya samu, wanda kuma ya samu.
To yanzu ana zamani na, za a iya cewa na zamani na ci gaba, akwai zauruka na sada zumunta da kuma abubuwa da ake na yanar gizo-gizo.
Gaskiya ne.
Kana da irin wannan zaurukan, kai kana da naka dandali da yawa da ake tuntuɓa, ko kana shiga wasu zauruka inda kake mu'amala da mutane da dama, ko kuma a'a shago ne da kai ko ofis ko kuma wani guri na musamman da mutane suke tuntuɓa ka, ya abin yake?
Akwai su da yawa. Misali idan ka ɗauka kamar ina da group da yawa sun kai wajen guda 10 ko fiye da haka. Akwai Muƙyaƙyata, akwai dandalin fim, akwai meye illar fim. Duk a cikin wannan zaurika.
A zaurukan a wanne suke, a Facebook ko Twitter ko kuma wani guri daban suke, a wanne guri suke?
Akwai su a WhatsApp, akwai su a Imo.
Imo.
Eh, Imo.
Ba ka yin Facebook?
Ina yin Facebook.
Kana yin Twitter ko ba ka yi?
Ina yi.
Instagram kuma fa?
Shi ma ina yi.
Duk yaya sunanka yake idan mutane za su tuntuɓa a gurin?
A Rabi'u Daushe nake.
To da yawa akwai waɗanda za ka ga cewa na bogi ne, ire-iren wannan zaurukan. Kana da irinsu ko kuma a'a kai kaɗai ne Rabi'u Daushe, babu na bogi?
Ni kaɗai ne Rabi'u Ibrahim Daushe. Idan ma kana kokonto, idan ka sa Rabi'u Daushe ɗin, to ka sa Rabi'u Ibrahim Daushe. Zai bayyana kuma ni ɗin ne dai, ni kaɗai ne kuma insha Allah.
Akwai wasanni da ake na jin daɗi na ɗebe kewa da wasu abubuwa. Kai wane irin wasa kake yi na motsa jiki ko kuma ɗebe kewa wanda yake ya shiga ranka kake so?
To, na farko akwai gudu.
Gudu.
Ina yin gudu da safe dan na motsa jiki ne kuma yana ɗebe min kewa, kuma duk lokacin da jikina ya ɗan yi min nauyi ina ɗan samun sauƙin nauyin jiki, kuma ina taɓa ƙwallo ma. Ina zuwa na shiga cikin abokanai a yi da ni.
Lamba nawa kake bugawa?
Lamba 10 nake bugawa, shine mai tsaron gida.
Mai tsaron gida.
Eh.
Ka ce kai sosan mai defender ne na ƙarshe.
Ai defender ne, saboda gida ni zan tsare, ni ne lamba 10. Tunda ni zan yi cefane na kawo, kaga a gidana ma ni ne lamba 10. 'Yan yara da sun ɗau kuka me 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 a ce mi lamba 10 ake jira.
An yi wasanni na sada zumunta tsakanin 'yan ƙungiyoyi da sauran wasu abubuwa da 'yan fim. Ka buga a lamba 10 taka a lokacin ko kuma?
Na buga lamba 10 kuma na buga lamba 2. Na buga lamba 1 a bal ɗin da muka yi a Dutse Jigawa.
A 'yan ƙwallo na duniya kai waye gwaninka?
A 'yan ƙwallo? Messi ne.
Ka ce dai tafiyar ta yi nisa.
Shi ne gwanina. Ta yi nisa ai.
Gudun da kake yi kana motsa jiki, kilomita nawa kake lashewa?
Ina lashe kilomita 23 ko fiye da haka.
Kaman daga idan mutum za shi Wudil, kaman daga cikin garin Kano za a iya cewa rawun ɗin nan na Maiduguri zuwa kusan ina ne kenan za a iya cewa ka lashe?
Eh. Misali kamar daga Kano mutum zai je Wudil, ina yin gudu misali ka ɗauke shi kamar daga daidai round ɗin nan na Hotoro zuwa Gano ko zuwa Lahadin Makole.
Eh.
Kana gudu.
Saboda daga Wudil ina zuwa gaba da Rege, ko ina zuwa Aku, ko ina zuwa 'Yan Audu gab da Gaina juyo.
Kullum kake yi ko kuma sati kake ɗauka ko?
A ya danganci lokacin da nake gida, nake gari. Amma in bana gari ina yi a hotel ɗin da na sauka, ko na samu wani filin bal kusa da masauki na.
Me amfanin motsa jiki ga lafiyar ɗan adam ne?
Gaskiya motsa jiki ga lafiyar ɗan adam yana rage masa ƙananan cututtuka, ko kuma ƙanƙanin abin da zai same ka. Misali mu ɗauka kamar yanayin yadda kake motsa jininka, ƙaramar tafiya wannan daga nan ka yi ta ta zame maka jinya, in dai kana gudu da wahala motsa jini.
Wane kalar abinci kake ci kai?
Kalar abincin da nake ci, na farko ina son zogale.
Zogale.
Ina son zogale. Na biyu kuma ina son tuwo.
Tuwo wane iri? Ai tuwon suna i tara.
Tuwon samo ko tuwon masara ko tuwon dawa. Tuwon miya?
Miya fa?
Miyar kuka nake so.
To, kana ta'ammali da ɗumame ne ko kuma ka fi son sabo darau ɗau?
Ai ina ta'amali da ɗumame, saboda shi ɗumame wato kaman adaka yake.
A daka.
Eh, ka san ita adaka da akwai bambancinta da jaka.
To,
Yanzu misali idan ka sa kaya a jikin jaka, na farko wanda yake duk ta inda za ka wuce ba za a ga kayan ciki ba.
eh.
Amma idan misali ka faɗo daga mashin ko ita jakar ta faɗo, to za ta tashi daga aiki. Jakar ta yage kuma kayan ya fito. Amma idan adaka ce ko akwatu, yanda ta faɗo haka za ka ɗauke kayarka kuma da kayan ciki lafiya lau ba abin da ya same su. To haka ɗumame yake da sabon tuwo.
Sutura wanne ka fi ta'ammali da su, na gargajiya ko na zamani?
Na fi sa na gargajiya.
Namu kenan na Hausa.
Gaskiya ne.
Kana amfani da turare?
Ina amfani da turare.
Wanne ne turarenka da za a ji in dai an gifta za a ce wannan Daushe ne?
Madara turare na fi amfani da shi domin shi ne ya fi daɗewa a tufafi.
Madarar turare. Aure fa, ya magana aure take kuma da soyayya, ya kai ka haɗu da budurwarka ko kuma matarka?
Gaskiya matar da na aura, na haɗu da ita ne ta silar wajen aikin folio.
Mm. To.
Abokina ne ya gayyace ni, na je wajensa kai mai ziyara, sai take tambayarsa wannan ai kamar ɗan fim ɗin nan.
Mm.
Ya ce ai shi ne, ai Daushe ne, daman ka san shi? Ya ce abokina ne tare muka yi karatu da shi, kuma har yanzu bai guje ni ba, yana zuwa mai zumunci. Muka gaisa ina wuni ina gajiya lafiya lau, sai ta ce tana buƙatar lamba.
Mm.
Sai na ce tun da shi ne silar haɗuwa da ita shi ya kamata ya ba da lamba.
Gaskiya ne.
So da haka da ya ba da lamba, bayan an tashi daman na zo na kawo masa ruwan sanyi ne a wajen da suke aiki zan koma, sai ce don Allah na taimaka da ita da ƙannenta na sauke su a hanyar gida. Da muka to na zo gab da layin su na ce to ni ba zan shiga ba saboda fuskata ficacciyar fuska ce, ina zuwa za a ce ga Daushe, so da haka zan sauke su a bakin layin. Sai ta ce ita kuma tana so na yi mata wani taimako ɗaya domin idan ta je gida ta ce Daushe ne ya kawo ta, ba za a yadda ba, na taimaka na kai ta ƙofar gida. Ina zuwa iyayenta suka fito, yayyinta aka gaisa ina wuni lafiya ina gajiya, na kai ta na sauke ta. Sai bayan wajen sati 3 sannan ta kira wannan lambar. Muka gaisa, wance ce da ka sauke mu a gida lafiya lau kaza kaza. Sai ta ce da Allah zan tambaye ka, na ce to. Kana da aure? Na ce ina da aure. Za ka iya ƙara aure? Na ce zan iya ƙarawa. A taƙaice dai za ka iya aure na? Na ce zan iya. Cikin ƙanƙanin lokaci Allah cikin ikonsa aka tura wakilai suka je suka tambaya, ba na jin da wannan an yi wata 4 aka yi auren. Yanzu muna nan da ita da 'ya'ya uku.
‘Ya'yanka nawa gabaki ɗaya?
Akwai Bashir, akwai Fatima, akwai Ibrahim, 'ya'yana uku.
Masha Allahu, Allah ya raya.
Amin.
Ya rayuwa ta kasance bayan mutuwar Rabilu Musa Ɗanlasan, wanda yake za a iya cewa kusan shi ne jagora a wannan wasanni na dandali da kuka fara, wanda ka gani yana giftawa i baka sha'awa har ka samu kanka a cikin wannan ƙungiya?
To gaskiya yadda rayuwa ta kasance bayan rasuwar Alhaji Rabilu, na farko dai mun ɗauki haƙuri, tunda shi ne ya kamata mu yi da mu da masu kallo gabaki ɗaya. Kuma abu na biyu, mun ga yanayin canji a aikin, saboda misali kamar gini ne kake yin sa, kai kake kan katanga, kai kake gini. Dole idan akwai mai kwaɓa ƙasa da mai miƙowa bulo, idan a cikin mutum biyun nan babu ɗaya, dole magini zai ji abin ya yi masa yawa. Tunda wala Allah mai miƙo bulon nan shi zai zo ya kwaɓa ƙasa ya miƙa masa, sannan ya zo ya ɗau bulo ya miƙa masa. To tunda mun rasa gurbinsa, mun san ba za mu maye gurbin ba. Sai dai Allah zai iya kawo wasu mutane daga baya, kuma hankalin ɗan kallo ya karkata kansu yake kallo. Tunda wancan gurbin mun rasa shi. A wannan kenan. Kuma akwai mutane da yawa Da zan iya cewa bayan rasuwar Alhaji Rabilu ana aikin da su muna tare, kuma ana zama na amana, kuma ana yin aikin, 'yan kallon suna kallo, kuma ana sayan fim ɗin ba wata matsala. Sai dai shi mai masa addu'ar Allah ya ji kansa idan tamu ta zo, kuma Allah ya sa mu cika da imani.
Masha Allah. Rabi Ibrahim, mun gode.
To madalla.
Sai haɗuwa ta gaba insha Allah.
To saka Allah.
Alhamdulillah. Masu kallo, yadda ta kasance kenan a cikin wannan shiri a wannan lokaci, kuma da haka muke cewa a madadin duk waɗanda suka kawo ko kuma suka taimaka wannan shiri ya kawo ga akwatunan talabijin ɗinku, ni Aminu Sharif da na gabatar a madadin wanda ya shirya Muktar Musa Bako nake cewa mu a shiri na gaba insha Allahu. Ma'assalam.